To Gimbiya S Power, ga kiyo a gidan su Umma Shehu. In Allah ya yarda kuma wahalar ki daga yau ta yanke. Mutane da yawa suna son ki a duniya, tun daga kan gwamnoni, shugabannin ƙasa ne, kansiloli, ciyamomi, 'yan ƙwallo, 69 na America ne, 'yan mai addanna na India, amma kin ce gaba ɗayan su tun da Bureka ya fi shan wahala akan ki, yana neman ki, ina zai same ki, har kuɗi ya sa miliyoyi don a samo inda kike. Yau gashi kin zo inda za a nuna miki Bureka. Yanzu ya za inda gasake yake ya fito, Kwankwasa ya fito, ko ba haka bane?
Allah!
Kwankwasa ya fito.
Gaskiya Allah ya miki farin jini.
69 na America miliyan 100 ya sa.
Nasiru Ado Bayero Ami.
Allah!
Eh.
Ka ji rabo ko?
Su Ali Nuhu, su Ado Gwanja nan duka fa suna ciki fa.
Duk ita kaɗai.
Yan ƙwallo.
Har rara. Dangote fa motar tirela na abinci aka yi raba, barin tawo goma.
Abdulsamad.
Saboda ita.
A da mai buwa, kin ji mai buwa.
Albudansir.
Almudansir mai atamfofi.
Ka ji rabo.
Ya yi rabo wallahi.
Haka kike da farin jini?
Kuma ba maganar wasa ba wallahi.
Eh.
To kin gani kowa matasa na yin Hamisu ana cewa
Ni ina na in ni na
Ana hana ta shiga.
ya fi kowa shan wahala. To mu mutane an rasa waye za a fitar gwani. To an dirja a akan tunda shi ya fara ga shi waƙoƙi yayi yana ya wahala. To mu yanzu an zo ƙarshe. Umma Shehu ke 'yan uwata ce, abin ya kai bango, mutane an shiga ruɗani, an shiga damuwa. To gaskiya bare ka je za ki haɗa ni da shi, za ku yi magana da Hamisu inda gaske yake, lokaci yayi.
Ya fito.
In kuma wasa yake yi, to gaskiya masu yi za su yi da masu yi.
Saboda fa kina ɗora hotonta a status sai dai kin ga ruwan data kawai na zuba.
Ka ji rabo ko?
Yarinya yar baiwa, an ce fa baiwa gare ta, tana da wasu irin taurari.
Ni na rasa wanda ya watsa magana.
Daurawa fa ya rasa yadda zai fantami.
Kuma haka ne. Hada mufti.
Hadda Mufti
Ka ji rabo ko?
Da Ahmad Musa.
Da Ahmad Musa dan kwallafa.
Allah!
Sudes.
Sudes na Saudiya.
Suna ma da yawa 'ya'yan sarakunan Saudiya.
Kina da wayannan katafarin masu kuɗin, ki zauna kina wahalar da kanki.
To Umma, wallahi kuwa. To Umma, gaskiya- Ke ma bakin faɗa ba?
Ni ina da wayannan katafarin ai na ma yanzu na ma haihu.
To kin gani.
To yanzu dai ai Umma, magana ta zo hannunki, kina tare da 'yan Kannywood kuma kowa yana tausaya ma Bureka wannan rabo da wannan al'amari da wannan
Gaskiya ne.
Ana mai baƙin ciki.
haske Ana son kuma abu an zo ƙarshe kawai. Idan wannan abu rabon shi ne, shi yake da rabon daga tutar nan ya ci gasan nan, tunda kowa fata yake Allah ya bashi ne. Na kuma gode ma al'ummar duniya kaf, ina ƙaunar su. Bureka da ake cewa shi na fi wahalan da ya fi sha ne, kuma shi ya fi fara, shi ya fi nuna shan wahalan shi da abubuwan shi, amma su Umar yan Sharif duk sun yi wahala.
Har da Umar.
Duka. Sun nuna min Gaskiya.
A dole in nemo miki Umar. To Umar kaji, kai ma ka faɗo cikin sabgan nan.
A ba sai dai a je a yi ta karɓan kuɗi a hannun mutane, ita kati ta samu.
Mutane na cin kuɗi, ni fa ba wanda ya gani kuma ba wanda ya ɗauki naira, ba naira ɗayan wanda na ci.
Kuma ko Yanzu in kun gama bidiyon nan ki sa hotonta, zaki ga ruwan data na zubowa.
To ni ban san ko ina ba.
Ka ji rabo ko?
Ni dai dan Allah su so ko ɗan wayan nan a sai mata.
To ba komai.
Su riƙa waya da su.
Ko mutum da akwai wanda suka ce za su sai mun mota, za su bani kuɗi, za a yi mun kyaututtuka, in kori su Bureka, in yi su waye kowa da gwanin shi. To amma suka
Na gwanin wani ga na Bureka. Ka ji rabo ko?
To Hamisu dai lokaci yayi.
To Hamisu dai ka samu mata, maza ka faɗo.
A to gani ga.